Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Abin da ya raba Ummi Rahab da Adam A. Zango ba abu ne mai kyau ba cewar Datta Asalafiya. Wannan mai wallafar a kafar sada zumunta ta Facebook, wato Datta Asalafiya, ya yi magana bayan kafar sadarwa ta karaɗe da cece kuce akan rigimar da ke tsakanin Adam A. Zango da Ummi Rahab, wanda ta kasance yarinya ƙarama a wajensa. An ce mahaifiyar Ummi Rahab ita ce ta danka amanar 'yarta wa Adam A. Zango tun tana yarinya ƙarama ba ta balaga ba. Kuma Adam A. Zango ya saka ta a fina-finai har duniya ta santa. Ummi Rahab tana hannun Adam A. Zango har zuwa yanzu da ta balaga, ta tumbatsa tana ganin ta kai. Mahaifiyar Ummi Rahab ta mutu watanni kaɗan da suka wuce, sai gashi yanzu an waye gari Adam A. Zango ya sallami Ummi Rahab, ita kuma tana masa gargaɗi, tana cewa ya daina mata ɓatanci, in ba haka ba za ta tona masa asiri. Kamar yadda aka saba, Datta Asalafi yana gudanar da bincike kuma ya samu tabbacin Adam A. Zango ya rabu da Ummi Rahab, kuma rabuwa ta uwa ka ubanka. Na samu labarin abin da ya raba su, har ita Ummi Rahab ɗin ta yi barazana za ta tona masa asiri tun bayan da BBC suka yi shira da shi inda ya faɗi wata kalma. Na fahimci cewa haƙiƙa mahaifiyar Ummi Rahab, Allah ya ji kanta, ta yi babban kuskure da ta ɗauki amanar 'yarta ta danƙa shi a hannun wanda shi ma yana buƙatar a bashi tarbiyya. Gaskiya wannan rayuwar riƙon amana ya yi ƙaranci, cin amana ya yawaita, ba kowa ake bawa amana ba. Wanda ake ganin suna da tsoron Allah a wannan zamanin su ne suke cin amana, balle kuma ɗan daudu masu lalata tarbiyyar al'umma. Malaman tarbiyyar Islamiyya sun ce, ko halal ce akwai halal ɗin da ake barinta saboda kunya, balantana abin da bai halatta ba. Shawarar da zan bamu a nan shine, duk wanda Allah ya bashi mata da 'ya'ya, musamman ma mata, to yayi ƙoƙarin ba su tarbiyya ta addini. A wannan zamani ba a bada amanar mata, walau matarka ta aure ko kuma 'yarka da ka haifa. In dai suka samu tarbiyya da juriyar sana'a, to ko mutuwa kai za su kuɓuta da taimakon Allah. Allah ka tsare al'ummar musulmai ƙasar Hausa daga sharrin 'yan Hausa fim. Amin ya hayyu ya qayyum. Duka duka nan muke zo muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da comment, gyara ko ƙorafi. Sai an jima.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun upload.